Mutumin da yake son kasuwa ne haɓaka, a duk abin da aka sa a gaba a riƙa ganin daidai, jama'a su riƙa cika maka shago ko kuma ofis, ya zama cewa kuma Allah ya baka baiwar da za ka yi da su.
Na'am, to muna godiya.
Wannan duk sallan ko sallan azahar ko la'asar ko da sassafe, to mutum sai ya ɗauki lazimi na sirrin Fatiha.
Na'am.
Sirrin Fatiha mutum zai riƙa yi: Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To sai ka ɗauka, za ka yi yin bismillah kafa uku kafin ka haɗa. Za ka iya kuma yin Fatiha ɗin. Eh, duk yadda ka ɗauka, ko 101 ko 33 ko kafa bakwai. To mutum ya jimillance wannan, in dai buɗi ne na kasuwanci, to in Allah ya yarda kasuwa zai haɓaka kuma Allah zai kawo albarka cikin kasuwa.
Na'am.
Ko da mutum ɗaya kake gani ko mutum ɗaya ke zuwa shagonka, to wallahi sai Allah ya baka jama'an da sai ka gudu. In baka mai da hankali ba, ibada ma kana ji ana sallah an cika maka shago, to sai ka riƙa kulle kana gudu al'umma. To saboda haka wannan a sirri ne wadda na bayar na uku, in Allah da shine na muku bayani alƙawarin da na yi.
Fadila, muna godiya.
In Allah so ya da sai a ci gaba da amfani da ita, a jaraba kuma duk wanda ya ga ya samu canji, to ya taimaka da na ƙasa da shi.
Madalla.
Saboda ko a gidanku malam aka ba da ci gaba ka samu, ka taimake yan uwa, to mu muna jin daɗi.
Muna
Madalla.
Ni na son ga ana son talaka.
Na'am.
Saboda mu'amalan mu gaba ɗaya yanzu ya ƙare ne akan talakawa.
Wannan gaskiya ne.
Saboda kaga duk abin da muke buƙata na more rayuwa, buri duk kusan ya cika.
Haka ne.
Amin ya
Sai dai kurin burinmu, babban burinmu, Allah nuna mana ma'aiki.
Amin sallallahu
Kuma Allah ba mu wannan aljannan nan da annabi ya faɗa.